Yaƙin ga ya tona sirrin cewa to ashe dai duk wato tanadin ga da Amerika ta yi a ƙasashensu, wai ashe ba suna za ta karewa ba, ashe ta tanadi wannan alaƙa da mu'amala da wasu kayan yaƙi da sojoji, wato domin idan buƙata ta yaƙi ta tashi ta yi amfani da su ta kai ma waɗanga hari. In ba haka ba, ya za a yi wato Najeriya lalura na farawa mai kama da haka ana cewa nan kuma man fetur ya tashi? To amma akwai alaƙa ta kasuwar duniya, akwai wani ilimi a kasuwanci wanda ba mu sani ba, yana iya ya jawo haka.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.
Sunana Shehu Isa S. Kudu, a shugaban demokuraɗiyya na jihar Kebbi kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum.
A matsayinka na mai fashin baƙi a jihar Kebbi kuma shugaban wato ƙungiyar demokuraɗiyya ta nan jihar Kebbi, akwai rikicin da ya fara a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar nan ta 2026 da muke ciki. Amurka da Isra'ila sun kai manyan hare-hare kan Iran, wato Operation Epic Fury a turanci kenan. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, me kake ganin ya janyo wannan rikicin tsakanin Isra'il da Iran a daidai wannan lokacin?
Eh, haƙiƙanin gaskiya kowa na tunanin dalilin da ya kawo wannan rikicin ko yaƙi. Amma ba duka tunanin kowa ka zama daidai ba. Amma daga cikin ababen da mutane ka tunani su ne guda biyu ko uku. Wasu na riyawa siyasar duniya ce, wasu na riyawa faɗan a addini ne, wasu na riyawa wato rashin adalci ne. To sannan daga ciki akwai mutane masu ra'ayi irin namu da ka ganin wannan yaƙin fashi da makami ne kawai wanda America ke yi ga al'ada kuma lokaci mai tsawo, wanda mutane ba su cika fahimtar a ce fashi da makami ba, ƙasa ko wani shugaban ƙasa na fashi da makami. Babu shakka wannan ita a ɗabi'ar America. Duk lokacin da ka ga America na yaƙi da wasu, to wani abu na taka son ta mallaka daga cikinsu. Lalle wasu na da mahi yawa arzikin man fetur a mahi yawan ƙasashen da ta kai ma yaƙi, shi ne take faɗa da su. Domin me? Ta mallaki waɗannan riyojin mai ko ta mallake su, idan ta mallake su ta mallaki komai nasu domin ta ƙara daga cikin arzikinta. Saboda haka ne ɗabi'arta. Har aka kawo ga wannan shugaban ƙasar da bai iya lallaɓawa ba. Daga cikin abin da yake mallaka na wasu ƙasashe yana sa shi cikin rumbun dukiya shi ba ta America ba kawai. Saboda haka bai yi kama da faɗan siyasa ko na addini ba ko na wani abu mai kama da haka, a'a. Kamar idan mutane za su duba Switzerland, aka Switzerland ake ce mata, ƙasan nan da ya kame shugaban ƙasanta da ƙarfi da saboda me? Man fetur ɗin nan da aka gare su shine. Sannan ƙasashen musulunci kuma da ya faɗa da su, za ki iske in ba su da wannan suna da wannan, amma ana riyawa ƙasashen musulunci ne. To har da wadda ba ta musulunci ba haka yake mata, ko kuma haka ita America ke yi, to har sai ta kai ga iyaka. Ai idan ki tuna ita wannan ƙasar ta Iran ya taɓa haɗa kai da ƙasashe suka yaƙe ta, aka danne ta, aka karya ta, sannan aka sa mata takunkumi. Daga baya ya dawo ƙasashen nan da sun ka kama mishi ya durƙusa ta, irin su ƙasashen irin su Saddam Hussein da makamantansu, haka ya kama su kuma ya samu masu kama mishi aka durƙusa su aka karya su. To saboda yawan addu'a da mutane ke yi sannan da rashin adalci da bai tabbata, suka ci gaba da zama haka nan, su kuma suka ci gaba da zama haka nan suna sanya ɗabi'u. To dukkan ɗabi'un da suke yi marasa kyau da wato goyon bayan Isra'ila aka cewa ko turinta ko kuma wani abu mai kama da haka. To amma dai ita Isra'ila ɗin ga ita a uwa uba ga lalurar ga. Ita America ita ka yin komi, ita adda ƙarfin komi, ita adda ikon komi da barazana da komi, amma a ƙarƙashinta ko gehenta wannan Isra'ila ɗin ita ka komi. Kamar misalin a Majalisar Ɗinkin Duniya ne, za ka iske gata ita In ka ganta za ka gane ta wata irin tuburbuzu mai ikon kanta, mai kaza mai kaza, amma kuma za ki iske America ita ka funding ɗinta, ita ka yi mata mi, ita ka yi mata mi, tana zuwa tana abubuwan da ba su kamata ba, kuma ba ta hukunci bisa ga adalci. Kamar yadda kuka ga ba da jimawa ba, ita wannan Israel tana kashe mutanen Falasɗinawa, tana yi musu kaca-kaca da yara da manya da mata da maza da Kiristoci da Musulmai, har ta kai musu inda ake a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu mutane na duniya da wasu ƙasashe sun kasa magana saboda jin tsoron America da kaza da kaza, kuma ba wasu ayyuka ba ne illai rashin adalcin ga da wasu abubuwa masu kama. To yawan addu'an nan ga musulmai da yawan addu'an nan ga waɗanda ke ganin ba a yi adalci ba ko da musulmai na ba, shine yau ya tattara yasa suka sake faɗa ma Iran, wadda sun ɗauka sun yi mata lugude shekaru aru-aru, an sa mata takunkumi, an karya ta, an yi mata minana. Sai suka taso saboda wata buƙata, kuma ita kuma wadda suka so su mamaye ta, su mallake ta. To a cikin wannan hali sai daɗa sai suka ga abin da ba su zata ba. To shine ke faruwa lokacin da sun ka mai da hari, ashe sun yi tanadi shekaru aru-aru. To wannan tanadin da sun kai yau shine suke wato aikatawa ke bayyana da addu'a ta waɗanda suka san rashin adalci, da addu'a ta waɗanda suka san siyasar duniya, da addu'a ta musulmai ta haɗu. Shi an nasarar da ita wannan ƙasa ta Iran ta samu a kansu, wanda ban mu san in 'yan shekara ana yaƙin ban mu san ranar da za su yi mata wato illa kamar da ta yi musu illa ba. Kuma hasali mun fahimci kamar ta yi taking over wato na ƙasa mahi ƙarhin makami ko mahi ƙarhin ƙwazo ko yaƙi ko wani abu mai kama da haka.
Amma akwai wani faifan bidiyo da yake yawo a kafar sadarwa na wato da kuma gidajen labarai, inda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake magana lokacin da nan ne mutane ma suke ganin kamar cewa faɗan ya shafi faɗan kamar musulunci ne, duba da cewa an kashe shugaban musulmai na Iran, wato Ayatollah, suke ganin cewa ya ce ko da an naɗa ɗan nashi kamar yadda aka yi ma uban nashi, shi ma hakan za a yi mishi. Me za ka ce game da wannan?
To in gaskiya na su zo su yi ma ɗan nashi haka. Ko alama. Abin da dai suke son, suna son su mallake ta, wato a zamanto ta komo tamkar yadda sauran ƙasashen da ke bauta a ƙarƙashin su suke. Duk abin da sun kai umarni a yi shi, duk abin da suka so shi za a yi. Za su kawo wanda shi zai shugabanci ƙasar, ɗaya daga cikinsu ko wanda an haifa a America ko ɗan ɗiyar wata daga America ko kaza daga America ko wani maras imani ko da daga cikin wato mutanen Iran ne, wanda ya yi ganin girmansu da girman musulunci ko girman al'ummar shi. To irin shi sun su sannan sai su ci gaba da tsutsat ɗan man fetur gare su, in wani abu in wani abu, da haka sai su samu biyan buƙata, sai su wuce su yi wata ƙasa. Kamar yadda kisan sun ci gaba da tahiya da abubuwa masu kama da haka na ƙasashe daban-daban kamar yadda na yi bayani na farko. To sannan wancan shugaban da ya wuce suna zaton shi ne ke da wannan matsalar. Suna ganin idan suka kau da shi sun samu biyan buƙata, sai ga suna kau da shi wanga ɗan nashi ya yi shi tsanani. Kuma wannan ɗan nashi ya yi shi kowane irin haɗari da America da Israel ba za su so ba. Kuma shi ne annan na faruwa. Kuma ga dukkan alama wato Iran ta ci ƙarhinsu. Wannan abubuwan da annan a tamu fahimta, shugaban ƙasar America burga aiki ta kawai shi ke. Dama haka shike, ya daɗe yana banga da shi da America, sun kafa sansanin yaƙi ko'ina, sun ƙulla da ƙasashen da ke jin tsoronsu, wato suna aje kayansu, suna yaƙar sauran ƙasashen da ba su cimma sai ta nan da abubuwa masu kama da hakan ga. A inda Allah ya sa ashe ba su tanadi komi ba illai baki. Ko kuma bakin abin da sun ka tanada shine ana suna ta burga da shi. Ashe waɗancan da suka karya, suka tauye, suka danne suna can suna tanadi. To tanadin nasu yau shine ya bayyana. Komi ba su iya yi da wanga ɗan, ba su iya kashe shi. Sannan idan suna iya kashe shi, akwai wani nan baya ne wanda ka jiran in ya mutu shi hau kujerar. Da haka suke, ba irin suna da ɗan guda ya mutu sai an tsaya dambarwa ba. Misali, Don ke ga akwai ikirarin da an ka ɗaura yi kwanakin baya cewa shugaban ƙasar Israel, a Prime Minister na Israel ya mutu, ya kaza ya kaza, ba a kuma gani ba kwana kaza. To da su ne da tuni sun naɗa wani. To amma shi ke ga sai an ka ɗaura cewa a'a, bai mutu ba, sai dai ya ji rauni, ya kaza ya kaza, wanda har yanzu ana cikin wannan duhu.
Ya kake kallon wannan rikicin zai iya shafar wato fararen hula?
Fararen hula?
Na'am.
Ai ya gama shahuwarsu.
Ta yaya?
Sun mutu da yawa. Tun daga 'yan jinjirai har manya har tsofaffi. Babu wanda wannan yaƙin bai taɓa ba. Sun mutu da yawa. Ga lissafin da ake yi, sun mutu fiye da sojoji masu yaƙi. To ke ga ya shahe su. Sannan da hasarori na mazanni, wato na gidajensu, na muhallinsu. Hasarori na dukiyoyinsu. Abu na wanda sau da yawa idan ya shahi farar hula ba a magana, sai dai a yi magana da wato naman gwamnati ko ɗan sanda ko soja ko ma'aikaci asibiti ko nan. Idan ana yaƙi shi ne za a ambata. Su kuma farar hula in sun kai su da zaki ce farar hula. To amma abin ya taɓa farar hula sosai kuma sun galabaita sosai, sannan sun yi hasarurruka na rayuwa da dukiyoyi.
Shin ko kana ganin wannan rikicin zai iya rikiɗewa ya zama babban yaƙi na duniya baki ɗaya?
Exactly. Ai irin shi ne ya taɓa zama yaƙin duniya. Hasali ma ai bai ko kai irin shi ba. Amma ya zan yaƙin duniya. Sannan irin wannan rikicin shi ne ke zama yaƙin duniya. Sai dai da addu'a. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunci haka ta yi domin a karya Isra'ila, sannan domin wato ƙarhin ita Amerika ya sauko, wato a gama da ita, a koma Allah Maɗaukakin Sarki shi ka ɗaukakawa, ya kuma ɗaukaka wata ƙasa ya karya wanga. To za ki iske ba zai zan yaƙin duniya ba. Zai tsaya a haka, ita wannan ƙasa ta Iran ta yi musu daƙa-daƙa sai ta kai iyakarsu. Kamar yadda ta ɗauko Israel. Ke san yanzu ba da jimawa ba Israel idan Iran ta samu wata kaso ko kuma aka daɗe ana haka, ba da jimawa ba za a shahe tarihinta. Ga yadda muka hangi ga abin da ke faruwa yanzu ga. Idan ba a daina yaƙin gaba za a shahe tarihinta. Wadda kiga sun wa Falasɗinu, yadda haka za a yi musu. A dagargaza tsaron shi wannan. Na biyu, ita kuma Amerika daga cewa a yi ko a bari, a yi ko a kaza. Ko ita kuma sai a kai wajen ta yi saranda. Kamar yanzu ke ga maganganun da shi akwai maganganun da shi ta yi wanda ka nuna ƙaƙa za a yi a bar yaƙin. Ya ce ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan. Tun ana saurare har kowa ya zage mishi. Sannan waɗanda sun ka zage mishi, akwai waɗanda sun ka zage mishi saboda adalcin nan da muka yi magana. Sannan akwai waɗanda wuya ta sa sun ka kauce. Sun ga yadda an kawa ita Iran ta wa maƙwabtansu. Kuma maƙwabtan ga nasu ta yi musu illa ba ‘yar kaɗan ba. Su kansu sun ɗau lokaci mai tsawo kafin su sake gina wato ƙasarsu ko kuma ababen mallaka waɗanda Iran ta halaka. Saboda haka sun kauce ma shi shugaban ƙasar Amerika ko suka kauce ma Amerika. Na biyu, yaƙin ga ya tona sirrin cewa to ashe dai duk wato tanadin ga da Amerika ta yi a ƙasashensu, wai ashe ba suna za ta karewa ba. Ashe ta tanadi wannan alaƙa da mu'amala da wasu kayan yaƙi da sojoji, wato domin idan buƙata ta yaƙi ta tashi ta yi amfani da su ta kai ma waɗanga hari. To su mi an nasu sun ka gano ashe daga ciki babu nasu, saboda me? Da Iran ta kawo musu hari, Amerika ba ta taimake su ba. Babu wani abu da ta yi ciki. Sannan in kuma za ta kai musu hari, za ta kai musu hari domin Isra'ila. Ashe kenan duk abubuwan da suka yi wahalar banza ta Isra'ila kawai ta suka yi ma wahala da aiki, kamar yadda su kansu mutanen Amerika suka gano. Wanda yake muna sa ran da hakan ga kowa ya gani, ya gane, ya kama kanshi. Ke ji hanyar wato tunanin wato an samu ilimi inda aka samu wannan ilimi. Wasu kuma tsoro ya hana su. Suna son su kama ma Amerika amma tsoro ya hana su saboda tunanin Iran ta hito bakin gaskiyarta ko da komi na kwaɓewa. Saboda haka za su yi masa illa saboda Amerika. Ita kuma Amerika tana lalurar ga saboda Israel.
Kamar yadda kowa ka kuka, to shi yasa kowa ya kama kai.
Ta ya wannan rikicin ke shafar farashin mai a duniya?
To, ita dai wannan mi sunanta, Iran tana da alaƙa da manga, tana da alaƙa da hanyoyin sadarwa, aka hanyoyin da me aka ce ma transportation. To na dai kai da kawo, wato a dai cikin ƙasarta ake ratsawa da man duniya, ana zuwa da shi ƙasashen duniya, ana mu'amala da shi a hanyoyin duniya. Sannan ita kanta hanyoyin ga da ta dace biya ta ita ma haraji taka biya. Ana bi can ana wucewa da nata mai ana hita. To lokacin da yanzu ta ga rashin mutuncin yayi, cin mutuncin yayi cin mutunci, sai ta haukace. Lokacin da ta gano a wai ashe ita ta yi shirin da tana iya gamawa da America, ta yi shirin da tana iya gamawa da Israel, suna dama ka wahal da al'umma cikin ƙasa, suna sa rashin adalci. To shi na ta gano ta rinjaye su for now. Sai ta ce to duk da hanyoyin da aka kai kaza da kaza da kaza ta dace. Kamar yadda aka taɓa faɗa a Najeriya tsakanin kudu da arewa. An ka daɗe ana sai cikin haka sai Allah ya ba arewa basira su da ka kai abinci su dace abinci. Suna daɗe abincin, abinci na bar zuwa wurin waɗancan, shikenan sai yaƙi ya ƙare. Da shi aka ci su da yaƙi. To shi ne suka zo suka dace hanyoyi, mai bai zuwa sai wanda suka so. Sai suka karɓe sararin samaniya da ƙasar da ruwan da komai suka riƙe. Suka ce kuma duk wanda ka gittowa ya gitto. To kuma sannan wanda zai yin kowa cutuwa ita ta America. Saboda ka batun mai bai wucewa ballantana ya wadace su ko ya wadace wasu. Sannan sauran ƙasashen duniya bai wucewa ballantana wato a samu walwala. To shi zai kawo tsanani kuma ya kawo ma tsanani a halin da ake ciki. Wuyan man fetur a duniya ko kuma tsadar shi da wahalolin da al'umma ke fama da su.
To ta ya wannan rikicin zai shafi ƙasa Najeriya ta gefen kasuwanci na tattalin arziki?
To, ke san 'yan Najeriya suna da ɗauka ƙin ajiyewa. Sannan akwai kuma wasu abubuwa na ilimi waɗanda ba mu san su ba. Sai idan haka ta faru. Don sai ka ga in ba haka ba ya za a yi wato Najeriya lalura na farawa mai kama da haka ana cewa nan kuma man fetur ya tashi. To amma akwai alaƙa ta kasuwar duniya. Akwai wani ilimi a kasuwanci wanda ba mu sani ba yana iya jawo haka. Sannan 'yan Najeriya kamar yadda nace suna da ɗauka ƙin ajiyewa. Akwai baƙar ɗabi'ar da aka gare su. Son ɗaya suka a samu wani har kaɗan sai su bi cikin kasuwancinsu domin su ƙara arzitar da kansu. To daga cikin ilimin da nace ba mu sani ba, akwai misali gero. Yanzu za ki mamaki, to me a alaƙar mu muku da tsadar gero don ana kaza ko don Ukraine na faɗa da kaza ko to za ki iske ashe mahi yawan geron da aka zuwa su ba ku ɗaya na nan Hausawa ko wasu ƙabilu a Najeriya ko a Afirka ɗaya ka wato ka yin gero ba. Ashe sun ma hi ku yin gero. Ashe duk geron da kuka gani kuna yi ƴar wargina wanda kuka ci ƴar wargina daga can aka zuwa da shi. To kin ga suna cikin ilimomin da ba mu sani ba. Amma in ba hakan ga ba ya yi sauri a ce har an shiga cikin halin da Najeriya za ta shiga cikin waɗanda ke kawo wuyan man fetur a Najeriya. Bai yi tsananin nan ba ko kuma ba a kai wannan lokacin ba, amma kuma ga shi nan shi na faruwa. Idan ka je gidan mai sai ka iske ya ɗaga zuwa kaza, idan kaza kaza. Sannan sai ki iske ana yaƙi sai ki iske 'yan Najeriya sun karɓa. Sai ki iske ana ta rigima Najeriya. Mu kaza kaza sai ki iske kamar abin ga kamar wasan yara. To shi a ɗauka ƙin ajewar da aka yi 'yan Najeriya. Saboda haka duk abin da ke ganin na faruwa shina iya shahuwar Najeriya saboda halayensu. Kamar ƙwallo ta. Yau an waye gari in ki tai ki zauna cikin matasa za ki ji suna kiran team ɗinmu kaza, team ɗinmu kaza, wane ki rantse da Allah team ɗin shi ya kuna. Wai ashe har Ingila team ɗin shi. Wani har Germany. To haka nan 'yan Najeriya suke. Ɗauka ƙin ajiyewa ba su ba su da sai su kwaso jidali su ɗora ma kansu. Amma in ba hakan ga ba, wato it's too early yanzu a ce har Najeriya wannan abun na iya shahuwar man fetur.
Akwai wani labari da na gani cewa wato shi Dangote ya fitar da sanarwar cewa akwai yiwuwar farashin man fetur A nashi ɓangaren zai sake tashi idan har wannan rikicin ba a tsagaita shi ba. Me za ka ce?
Ƙwarai, ƙwarai, duk wagga magana ta yi daidai da wagga da na faɗi. To amma me a gaskiya abin? Zai ɗaga shi ko man zai ɗaga bisa ga gaskiya a ko hali ɗaya na 'yan Najeriya? Kuma abin da ya sa shi Dangote ba mu musun don ya ce haka. Ya yiwu, tunda shi mun san shi ma tarnaƙin da yake ciki. Ya yiwuwa shi ma an aza shi bisa wata hanya. Idan aka saita shi bisa wata hanya, babu abin da zai. Ya zamanto ainihin masu iko ko ƙasa, in na ce ƙasa ina nufin gwamnati, ta yi amfani da wagga dama nata ya karkata, ta saita shi bisa ga kaza ko da babu adalci ciki domin tata buƙata. To haka za su saita shi. Saboda mun san ƙalubalen da yake fama da shi game da farashin man fetur a Najeriya. To ya yi tun da ki ji haka ana saita shi. Amma da za a ƙyale shi ga tashi dabara, to kamar yadda na faɗi. Bai isa wannan rikicin bai isa ya sa ƙasa irin Najeriya ba. Ki ji ana ɗaga man fetur don yaƙin da a can ko ana sauke shi ko ana kaza ne ko ana hahizan wani issue ko alama. Eh, amma dai tun da ƙasar ka san yadda ƙasar ka take, to a yanzu za mu koma maganar nan ta farko da na ce miki Najeriya ko 'yan Najeriya na ɗauka cikin ajiya.
Shin ko akwai yiwuwar sulhu tsakanin ɓangarorin nan masu wannan rikicin, Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran? Kana ganin akwai yiwuwar sulhu tsakanin su?
Eh, akwai yiwuwar sulhu.
Ta ya?
Exactly. To shi na zan ce miki, amma wa baka san ta ina ba, baka san ta yaya ba. Saboda duk maganganun da America ka yi da ita da shugaban ƙasanta tana yi bisa ga girman kai, still da girman kai. Gashi ya yi raki, amma you cannot prove it ya yi raki. Saboda maganganun da suka faɗi sai su ƙara hauhawa abin. Sannan an ci zarafin shi. Amma baka cewa kuma an ci zarafin shi don maganganun da suka faɗi ba irin na waɗanda aka ci zarafin su ba. Ke ji na ɗaya kenan. Sai ita kuma Iran. Kullu yaumin Iran ta buɗe baki, ita magana yaƙi ita kai. Kullu yaumin Iran ta buɗe baki, ita magana yaƙi kawai take. Sannan tana magana da biyu ta kai hari. Tana kai magana da biyu ta kai hari. Har yanzu bata bar kai hari ba. Sannan kullum sabo ta kai. Kullum na yau ya hi na jiya. Sannan za ta faɗi cewa na gobe zai hi na yau. Kuma hakan nan aka gani har yanzu ba a samu canji bisa ga haka. Saboda hakan ga ko da ana sulhu, to ba za ka wani eh ga yadda za a yi sulhu ko kai predicting ko ka ce kaza ko ka ce a'a. Sai dai sulhun tun da bai yiwuwa a daɗe ana yaƙi, a'a ana yaƙi kan. Su kan in ku ba ku san da aka yaƙi ba ko lokacin da har shekara 8 sun yi ita wannan Iran. Ta shekara 8 tana yaƙi non stop. To saboda hakan ga yanzu ba ƙasa ta wadda aka iya cewa sannan waɗanda shugabannin ta na sannan ba su koyi tsananin wanga ba. Don wanga shi a jikan wancan da aka yi wannan yaƙi da shi. Shi kuma wanga da aka shi a ɗan wancan. To saboda hakan ga ba ka cewa ga ranar da za a yi sulhun ga, amma lallai lallai ga dukkan alama za a yi sulhu. Don me? Saboda ta cimma burinta ita Iran. Lalurori ɗaya na yaƙi. Ta yi ɓanna, ta dagargaza wannan Israel, wanda ko Israel za a sun koma gina ta ba a san rana ba.
Wane fata kake da shi game da wannan yaƙin?
To, fatar da muke ma wannan yaƙi a haƙiƙanin gaskiya, ni kam a wurina Iran ta yi nasara. Idan Iran ta yi nasara akan both America da Israel, shi zai zama izina ga shugabanni, wato masu cin amanar al'umma, masu karya al'umma, masu jimma al'umma, masu ba na ce musulmai ɗaya ba, da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, dai mutanen duniya, ta karya su, ta danne su, ta mulkin su ta hana shi, ta canye dukiyar da Allah ya ba su, ta mallake ta, ta koma da ita ƙasarta, ta ɗauko shugabanni da ta kaso ta aza masu ba waɗanda suka so, ta shigo da wasu abubuwa ga ƙasa waɗanda 'yan ƙasa Ba su so, sai su komo kamar bayi, ga su suna kallo ba su san wanda za su yi ba. Kamar misali, ɗaya rana na an ka ba mu tsoro a Najeriya. Ɗaya rana, rana dai ta farko da suna son su kawo mana wannan hari ko kuma suna son su mallaki Najeriya kamar yadda kika ga suna yi ma sauran ƙasa. Abin da sun ka fito da shi cewa wato ana kashe Kiristoci a Najeriya. To ina baki labari, Donald Trump ya hi ki sanin abin da ka faruwa cikin Najeriya. Ya hi ki ilimin me aka waye gari shi cikin Najeriya, saboda haka wannan kalmar ce shi ne na. Sannan Kiristocin da a Najeriya sun san wagga magana ba gaskiya ta, amma sai aka yi riƙo da ita. Ana haka sannu sannu har sai an haɗo makami ko shi na mai linzamin ko mina na. Duka cikin nau'i na tsoro domin a mallake ƙasa. Ana hakan ga yanzu sai ga zarge-zarge akan kawo sojoji, kuma ga sojoji, ga Amerika ta kawo sojoji, wasu na zarge-zarge daban-daban, an danne hanyoyin arzikin ma'adanin mu, su a can ana wadda an ga dama da su, wasu ce a'a, 'yan ta'adda na an ka buɗa ma, in ba haka ba me a daga shigowarsu sai kashe sojoji kaza da abubuwa masu kama. To ke ga shi ke kawo irin waɗannan abubuwa a ko'ina cikin duniya. Sannan shi ke kawo wato zarge-zarge ga mutanen da ba su da adalci a cikin duniya. Saboda haka ni a nawa ra'ayi shine Iran ta yi nasara domin ya zama izina sauran masu irin wanga abu su ji tsoro su bari, kamar ƙasashen da wannan ta ajiye kayanta a gehen su, wato America, amma yau an ka waye gari sun ka ji tsoro. Na ɗaya, sun ka gano ashe kayan ba su amfanin su da sojojinta da komai nasu ba su amfanin ta. Israel ta kawa aiki da kanta. Na biyu, sun ka gano cewa suna an ka taɓa haɗawa da su an ka roshe kila ko Saddam Hussein ko kila a Gaddafi ko wa, abin kuma bai amfane su ba. Suna an ka taɓa, to sun gano cewa shi kuma sai ga kuma Allah ya tadda wata ƙasa wadda ashe tana iya dealing da su. To sai sun ka ji tsoro sun haka ce. To haka muka fata sai a ci gaba da yi a samu wato ƙasashen da ka iya ma al'umma adalci ko masu jin tsoron Allah fiye da waɗancan su wato su jagoranci duniya ba tare da cutar mutane da wulaƙanta su da kashe su.
Na kallon mu da sauraro, tattaunawar mu kenan tare da Comrade Shehu S. Kudu, masani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ke jihar Kebbi, kuma shugaban ƙungiyar Democratic ta jihar Kebbi. Kuma kun ji irin ƙarin hasken da ya mana game da wato rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila da kuma ƙasar Amurka. Comrade, muna godiya sosai da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai da kuma ƙarin haske da kai muna akan wato rikicin nan da ya taso tsakanin waɗannan ƙasashen uku. Duba da cewa maganganu da dama kowane gefe da abin da yake cewa, amma a wannan ƙarin haske da kai muna mun fahimci, kuma muna godiya sosai da ka ba mu lokaci muka tattauna tare da kai.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.